Shirin Nasibi Media, Nasibi Multimedia, kafar sadarwa a duniya wacce ta yi fice duka a nahiya. Ga shirin da take duk sa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga na Gaba. Kamar kullum yadda aka saba, muna gayyato muku manya-manyan mutane shahararru, intellectual mutane waɗanda suka yi nasara ko suka sha gwagwarmaya, saboda mu ɗauki darasi a rayuwarsu. To yau ma mun yi dace mun samo wani babba ɗan gwagwarmaya sosai a cikin ƙaramar hukumar Rano, wanda kafin mai nisa za mu so ya ɗan gabatar mana da sunansa da kuma kaɗan daga cikin tarihinsa. Labai, bismillah.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salliman taslim. Amma ba assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da farko, kamar yadda mai gabatarwa ya buƙaci in fara gabatar da sunana da ɗan ƙaramin tarihi a gare ni. Sunana Murtala Shehu Abubakar Rano. An haife ni a ƙaramar hukumar Rano. Na yi firamare wacce muke ce mata Special Primary School Rano. Daga nan na tafi makaranta secondary ta gaba da firamare. Na je na yi aji uku a Government Secondary School Rano, a inda na yi aji uku. Daga nan na huce na tafi ainihin Government Secondary Commercial School Wudil. Na kammala aji shida na a can, na kuma dawo. Allah ya ba mu sa'a. Daga nan na ɗora karatu na a makarantar koyon kiwon lafiya wacce ake ce mata School of Hygiene Kano. To bayan nan na ɗan samu karatu a nan, na dawo aka ci gaba da gwagwarmaya. Allah da ikonsa muka duba muga akwai buƙatar a ƙara komawa a ƙara yiwu ilimi ko a wannan fannin ko kuma a kuma wani fannin a ƙara. To nan ma na kuma samun dama na je na diploma ta accountancy a ainihin School of Health, a School of Management Studies. Bayan na kammala, na ga zaman ma ba zai yiwu ba, na ce to bari a koma kuma ƙara HND. Na je na HND na, na dawo. To ana dai bugawa daidai a ɓangaren harkar neman ilimi ɗin. Na tafi Maryam Abacha American University of Niger, na je na digiri akan environmental health and safety. Bayan na kammala, alhamdulillah, yanzu dai ina tabbatarwa da gida cewa ina dab da kammala ainihin karatuna na masters akan environmental health and safety. Wannan shine kaɗan daga cikin ainihin ɓangaren karatu. Sai kuma
Yauwa, sannan kuma za mu so mu ji yaushe ne Alhaji Murtala ya shiga harkar hidimta al'umma ta kiwon lafiya, yaushe ne ya samu aikin gwamnati ɓangaren lafiya, ko kuma dai abin da ya kama da haka.
To alhamdulillah, zan iya cewa na fara shiga al'amari na harkar lafiya tun shekarar 1992, tun da muka fara harkar muka yi duba ganin kan cewa ƙaramar hukuma irin tamu ta Rano, gari mai girma, gari mai albarka, gari na musulmai, sai muka auna muka kan cewa yawanci gaba ɗaya kasuwancin harkar magani a hannun Inyamurai ike.
Gaskiya ne.
Kuma da yawan su ɗinnan ko firamare ba su yi ba. Babanka ya je a duba shi, babanka ta je, kanwarka ta je, duk abin da aka kawo mana haka za mu sha. To wannan ta sa muka ga kan cewa ya kamata, tunda akwai dan uwana wanda ya yi karatu na harkar lafiya, pharmacy, Alhaji Mahmud Hashim, muka zauna muka yi shawara, ya ce to a zo a buɗe wannan harka ta chemist. Ya buɗe chemist da kuɗinsa, ya ɗauko ni ya ce yanzu in taya shi. Alhamdulillah, tun daga wannan lokacin muka fara gwagwarmaya ake yi ake yi, domin a wannan lokacin chemist ɗin da suke a garin nan na Hausa mu ba su fi guda biyu ko uku ba. To amma alhamdulillah, tun daga 1992 Allah ya taimake mu muka fara harkar gwagwarmaya ta chemist, kuma tun daga nan suna da ɗaukaka yake ƙara ci gaba.
Masha Allah. To kamar wanne irin ƙalubale aka fuskanta akan wannan harka?
To ƙalubale guda ɗaya shine gaskiya dole in za ka yi harkar lafiya akwai buƙatar ka nemi iliminta, domin duk abin da yake za a baka amana ta lafiyar ɗan adam, to akwai buƙatar ka nemi sanin wani abu wanda ya danganci ainihin da yake da alaƙa da lafiyar ɗan adam. Don haka a wannan shekara ta 1993, a wannan shekarar na tafi makaranta, Allah ya ainihin wato nufin da zuwa ainihin School of College of Health Sciences, wato School of Hygiene Kano. A nan na je na fara karatu na. Don haka wannan shine ƙalubale na farko da muka ce bari mu kawo Hanyar da zai kasance cewa idan mai gidana baya nan, ni ma zan iya yin wani abu sakamakon na samu ilimi na harkar lafiya.
Kai ma ka samu ilimin ba. Sannan kuma wacce irin nasara ce aka samu dangane da wannan harkar?
Gaskiya ne. To, gaskiya nasarorin suna da yawa. Domin nasarorin, duba da kasancewar ita harka ta lafiya aba ce wacce take mai ainihin ƙalubale da yawa. To, wannan nasarar da za mu iya irga shi ne, ko dare ko rana in ka zo ka buga Murtala ƙofa a gida da daddare, zan zo in ɗau jakata da ɗan abubuwan da in ka gaya min mara lafiyan ka ba shi yake fama da shi, za mu tafi. Ko daga nan garin ya kai kilomita 20, in dai za ka zo da abin hawa, za ka ɗauke ni a babur, za mu je har gidan mara lafiyar mu duba shi ko mu masa abin da ya kamata.
Idan a gida yake kenan.
Ko da a garinsu yake, in a gida ne. Yawwa. So wannan shine kusan abubuwan da muka faro muke yi, muka muke gina mu'amalar mu da mutane. To, bayan nan Allah da ikonsa sai ya kasance cewa 'yan uwana 'yan asalin ƙaramar hukumar Rano sun kammala karatu na ainihin likitanci, ma'ana sun zama doctors. Kuma alhamdulillahi wannan abun farin cikin sai ya daɗa bani sha'awa kan cewa ya kamata ni me zan iya yi wanda zai sa waɗannan mutane su ma su ji a ransu an karrama su, an mutunta su.
Gaskiya ne.
Wannan ta sa na a cikin foundation ɗita wacce nake kiranta da Murtala Foundation, na organizing, aka shirya taro, aka kira likitocin nan su biyar, aka yi bikin karrama su, na ba su ainihin wato kyaututtuka, muka kuma gaya musu muhimmancinsa a community.
Wace shekara aka yi wannan taro kenan?
Wannan taro an yi shi a shekara ta 1995.
Tun a wancan shekarun kenan.
In between 95 zuwa 96. 96, 95, don nan haka ne dai. So tun a wannan shekarun muke fama da wannan gwagwarmayar.
Gaskiya ne.
So alhamdulillahi bayan nan a foundation ɗita nakan samu in samu makarantu kamar guda shida ko biyar, kamar na firamare ko secondary, sai in selecting domin a boosting ɗin ilimi, kuma domin a sa wa yara ƙwazo da son ci gaban karatu. Sai in tanadi kyaututtuka na, sai in je makarantu, sai a irgo mini kamar abubuwa guda biyar. Na farko sai in ce a sa min mutumin da ya fara dawowa hutu, ranar da aka dawo hutu, ɗalibin da ya fara dawowa. Sai kuma a bani mutum ɗaya a mata wacce tafi kowace tsafta. Sai a bani mace ta namiji guda ɗaya wanda shi ma ya fi kowa tsafta. Sai kuma a bani a mata wacce tafi kowa hazaƙa. Sai a bani namiji guda ɗaya wanda ya fi kowa hazaƙa. Aƙalla kyaututtuka shida sai na yi ta a sambulan wannan makarantar a wannan rana.
Domin ƙarfafawa ɗalibai gwiwa.
Don a ƙarfafa ɗalibai gwiwa don su daɗa ɗaukan ainihin gabaran karatunsu ya kasance sun ba shi muhimmanci. To, a wannan gaba muna ci gaba da ainihin murzawa, ana tafiya, sai na kan cewa to tunda dai karatun nan an yi shi akan harkar lafiya, kuma an fara ainihin karrama mutane da suka yi karatu na lafiya, to sai kuma me za a ci gaba da yi?
Gaskiya ne.
Sai na ga akwai buƙatar in kafa ainihin wato ƙungiya wacce ake ce mata Rano Healthcare and Community Development Initiative.
Masha Allah, kaga wannan suna ɗaya daga cikin nasarorin da aka samu kenan a cikin wannan harka ta lafiya ta karatu da aka yi da gwagwarmaya na ilimi na lafiya kenan.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne. To, duba da kasancewar ana yin abubuwa da dama, za ka ji an ce ƙungiyar NGO ta je gari kaza ta haƙa rijiya, ƙungiyar NGO ta je gari kaza ta yi kaza, ta yi kaza.
Masha Allah.
Sai na ce to ni ma garinmu ya na gaba a yi. To wannan kusan makasudin da ya sa na ce to in aka wannan ƙungiyar.
Wani zai tambaya menene NGO ma tukuna?
Wato ƙungiya ita ce ƙungiyar ainihin ƙungiya mai zaman kanta.
Eh, ta taimaka al'umma kenan.
Ta taimaka al'umma. Ita ce NGO, ƙungiya mai zaman kanta wacce take taimaka al'umma.
To a lokacin a ranar da akwai irin wayannan ƙungiyoyin ko kuka fara kawo wayannan ƙungiyoyin?
Eh, akwai irin waɗannan ƙungiyoyin, to amma kuma ba su zama ainihin sun yi rijista da gwamnatin tarayya ba. Domin ni ainihin burina shine in ɗauko ƙungiyar da in kafa ƙungiyar da idan mutumin ƙasar waje i gani ya san ta cika ƙungiya, don haka zai iya zuwa isa hannun jarinsa na taimaka al'umma. Amma in dai ƙungiya ba ta da rijista da ainihin Corporate Affairs Commission,
Eh, kaga kamar za a iya cewa ba yarjejjiya ba ce ma kenan.
ba yarjejiya ba ce. To don haka sai na kafa wannan. Allah ya bani sa'a, muka zo aka ba mu za mu yi aiki a kan ainihin wato a wani abu, wata cuta da ta addabi al'umma wacce ake ce mata ta cutar tarin fuka.
Masha Allah.
Tarin fuka.
Eh.
Tun a wancan lokacin.
Tun a wancan lokaci. Wanda wannan tarin fuka ɗin abu ne wanda yake gallaza wa al'umma, wanda da idan aka samu mai wannan lalura asibitin zana ake kai shi. Kuma asibitin zanen nan aka kai mutum Kano, ba za a kai karɗan jiya ba. Saboda ɗan jiyar garin jiya shi ma ya iya ɗauko cutar ya dawo. Sai an yi wata 6 a maka allura ba fashi. Sannan sai kai wata 6 kana shan magani.
Sannan
Sai a wannan lokacin wata 6 kullum sai an maka allura.
Masha Allah. Mutane yanzu za su fahimci kenan gwagwarmayar ba tun yanzu aka ɗauko ta ba, dama da ita aka taso tun da.
An daɗe ana wannan gwagwarmayar. To duba da kasancewar da still a cikin harkar lafiyar nan, sai ya kasance cewa na auna na duba na kan cewa to akwai ƙalubale mai yawa sakamakon me? Sakamakon muna shiga ƙauyuka lungu da saƙo, muna ganin yadda rashin ilimin lafiya ike tasirantuwa a al'umma wajen haifar da cututtuka masu yawa. Wannan ta sa bayan muna wancan aikace-aikace na NGO, mu gayyato wata NGO ɗin ta kawo wani aikin, mu gayyato wata NGO ɗin mu je wajen a ilmantar da mutane wajen wayar da kan al'umma akan harkar lafiya, duka muna yi ba fashi. To daga nan sai na ga kan cewa gaskiya akwai buƙatar mu tura yaranmu musamman mata don su je su yo karatun lafiya su zo su taimaka wannan yanki namu. To ƙalubalen da muka fuskanta a yunkurin da muka yi na neman karatun lafiya shine makarantar lafiya a wannan zamani guda ɗaya ce ta gwamnati a Kano, ita ce School of Health Technology Kano.
Gaskiya ne.
Sai kuma na kuɗi. Da haka Na kuɗi kuma akwai tsada, tsada ta yawa.
Sai na kuɗi. Gaskiya ne.
So wannan ta sa na yi nazari da wasu daga cikin abokanai na, na ga kan cewa to ta wace hanya za mu kawo wannan garin namu gudunmuwa. Da kanmu muka yi shawara kan cewa to tun da makarantar gwamnati ba ta samu ba, to mu kai yaran mu ainihin wasu jihohin su yi karatu. Sai Allah ya taimake mu muka ɗauki yaran mu muka kai su Jigawa, suka yi karatu a fanni daban-daban. Dan ni 'ya'yana mata biyu ne suka yi karatu a Jigawa. To a daidai Jigawa, eh, Kazaure na kai su.
Jigawa Dutse. Ok, Kazaure.
To a daidai wannan gaba sai ya kasance cewa na ce to shikenan, ni idan ina da hali da sauran abokaina suna da hali, sun kai mun kai 'ya'yanmu makaranta sun yi karatu. To ina ga 'yan uwanmu talakawa wanda ba su iya kai yaransu ba? Wannan ta sa muka yi tattaki muka je muka zauna da su waɗannan mutanen da suka kafa waccan makaranta. Muka nemi amincewarsu da yarjejeniyarsu su amince mu zo mu kafa irin wannan makaranta a Rano domin 'ya'yan talaka su masu amfana.
Masha Allah, za mu zo wannan zancen, dogon zance ne wannan shi ma ina jin a fanninmu na gaba za mu sako shi. Yanzu wace irin matsala ce kake ganin tafi damun wannan society namu, wannan yanki namu, musamman ma karamar hukumar Rano, za mu iya cewa a cikin matsalolin da suke damun mu a Rano?
To gaskiya idan muka dubo ɓangaren matsalolin da suke damun wannan al'umma tamu mai albarka shine na farko, har yanzu an mana rata sosai a harkar ilimi. An mana rata sosai a harkar ilimi, domin idan ka ɗauka misali yanzu a jihar Kano akwai ƙaramar hukuma guda ɗaya, ƙaramar hukuma guda ɗaya a wajen Kano take, yankin Kano ta Arewa haka. Idan ka ɗauko wannan ƙaramar hukumar, idan ka lissafa professors ɗin da suke cikin wannan ƙaramar hukumar, in ka kasa su gida huɗu, to gaba ɗaya Kano ta Kudu ba su da kashi ɗaya na wancan kashi hudun da aka raba.
Professors.
Professors kawai. Kuma sannan kusan magana digiri ai ya zama ruwan dare, ko kana da masters, balantana NCE. To in ka duba za ka kan cewa babban kalubalen shine ɓangaren ilimi. Ilimin nan kuma daga kan na ilimi na kowanne fanni da kuma na lafiya. Ita kuma lafiyar nan ita ce uwar jiki.
Gaskiya ne, lafiya uwar jiki ba.
Domin akwai abin takaici da abin tausayi kaga an goyo mace ko yaro an garziyo da shi babban asibiti, duk da dai ya zama wajibi idan abu ya fi ƙarfin ƙaramin asibiti a kawo shi babban asibiti. To amma idan akwai wadatuwar ma'aikatan lafiya a lungu da saƙo, to kafin ciwo ita azara ya kai matsayin da ya fi ƙarfin ƙaramin asibiti, an magance abin tun a wannan mataki, ba sai an tafi wani zango na gaba.
ƙarfin ƙaramin asibiti. babban asibiti ba, Sai an sha wahala sosai ba kenan.
So wannan shine Babbar damuwa ta farko.
Babbar damuwar.
Babbar damuwa ta biyu shine muna fama da matsalar ruwan sha. A matsayina na ma'aikacin lafiya, hakikanin gaskiya wannan ruwan da muke amfani da shi, musamman ruwan rijiyoyin nan, wato idan na faɗi wani abu, kai kanka sai kai mamakin yadda ma Abin har ake shan su, ake amfani da shi. Domin na farko, idan ka je asibitin Rano yanzu, duk gwaje-gwajen da za a yi, zai wuya a gwada mutum 10 ka ga mutum biyar ko uku, huɗu ba su da cutar typhoid a cikin mutum 10. Mutum huɗu typhoid.
Typhoid.
Kuma wannan cutar ta typhoid tana da alaƙa da wasu ciye-ciye ko kuma ruwan sha da muke amfani da shi. Ɗan ƙaramin takadiri da zan baka misali. Idan aka ce yanzu, har yanzu rashin cikakken tsaftar muhalli ta sa mutane za ka je ka ga an yi kashi a can, an yi tsuguno a can, an yi waye a can, ko sokawai ba ta da kyau, ko waye da sauransu.
Ko ta fashe an ƙi gyarawa.
Ko ta fashe an ƙi gyarawa. To idan aka yi rana ta da turosan ɗan adam ɗin nan, aka taka shi ya marmashe, in aka yi iska ta kada, ai ƙura tashi take da komai da komai.
Tashi take da komai da komai.
To wannan turosan da yake ɗauke da ƙwayar cutar da ya tashi a iska, zai iya zuwa ya je ya samu kofin ka na kan randa, zai iya zuwa ya samu ɗakin da aka zuba wanke-wanken ka, kwanukan cin abincin ka, Wani abu da ake amfani da shi, ko kuma karas ɗin da yake gefen titi, ko dibinon da yake gefen titi, ko yalo.
Wani abu dai wanda ake amfani da shi.
Da yawa an ɗauka ya ga wai an kama bakin riga an matsatsike, wai an sa a baki, kuma za a riƙe ma haka ake riƙewa, a ɗan riƙe da ɗan yatsa biyu. To in ka gama shi ma gun da ka riƙe da ɗan yatsa biyun haka za ka cinye shi. To wannan abun in bai hawo ta kan iska ba, za a yi ruwa, in aka yi ruwa imalalo ita ho cikin gari, zai zo gindin rijiyar da rijiya cikin gari wacce take da baki, sai ruwan ya tsaya a bakin rijiyar, bai shiga ciki ba.
Yayi ƙasa.
Sai isinkin, ma'ana i tsirare ciki.
Yawa, ya tsirare ciki ba.
Wanda i bushe yake ɗauke da ƙwayar cutar kuma ka zo da guganka za ka ɗebi ruwa. Ka zuba ka jefa guganka, kana janyowa, kana janyowa. A wajen zuba ruwa za ka zuba a bokitin ka, wani zai tartsatse zuba a bakin ainihin rijiyar.
Ya koma da shi ciki.
Saboda haka da gugan da ba igiyar, in ka ɗauka jefa za ka yi, wannan wanda ya fi ɗin nan ya koma, Ya shiga.
Ya koma. Shi ma ya shiga shi kenan.
Idan ma kuma bai yi hakan ba dai, to babu murfin rijiyar da zai hana ƙwayar cuta ta shiga ciki. Saboda haka sai ga kan cewa a rashin tsaftar ruwan da muke sha ta haifar mana da kullum muna kashe kuɗaɗen mu a harkar magunguna.
Gaskiya ne.
Saboda haka abubuwa ne ƙalubale da yawa abin da ya tattara ga harkar ruwan sha.
Wannan dai
Sannan alhamdulillahi, muna godiya ga Allah sakamakon ci gaban da muka samu a baya. Gwamnatin da ta gabata ta yi wani amfani na ainihin ɗabbaka wasu garuruwa su zama birane a cikin jihar Kano. Wanda magana ta gaskiya shine, kamar Turawa masu ilimin boko suka ce ɗaya daga cikin alamomin da suke nuna rashin ci gaba shine kwararar mutane daga ƙauyuka su tafi birni.
zuwa Birni.
Yana ɗaya daga cikin abin da da Turanci muke ce masa underdevelopment. Ka gane ko?
Urban migration, Yawa.
Migration from rural area to the urban centers. To wannan yana ɗaya daga cikin alamomi na rashin ci gaba. To wannan gwamnati a wannan zamani, duba da wannan matsaloli da suke faruwa a cikin birni na cunkoso, na sace-sace, na ƙarancin ruwan sha, na ƙarancin waye, sai ta ce bari ta ainihin a faɗaɗa wasu garuruwa guda biyar don su zama birane. To abubuwan da aka yi mana a wannan faɗaɗawar A wannan lokacin ba karaman amfanuwa muka yi ba, domin an yi tituna, an zamanantar da gari, an saka wutar lantarki, wanda wannan gwamnati ta kai ita ta saka wutar lantarki, ta karasa aikin 5 km da ake yi.
A wannan lokacin. Gaskiya ne.
Sannan aka zo aka faɗaɗa asibitin Rano, aka mai da shi Emirate, wanda Emirate ɗin nan Specialist Hospital ya ba da dama an samu gabar da manyan likitoci za su ƙara a asibitin, za a dinga yin gwaje-gwaje da ayyukan da da ba a yi a wannan asibitin.
Da da ba An samu ci gaba sosai kenan.
An samu ci gaba.
To yanzu wace hanya kake ganin za a magance waccar matsalar, babban matsalar da kace tafi damun mutanen Rano, ta rashin ilimi kenan za a ce, koko rashin karatu?
Rashin yawaitar masu karatu.
Yau rashin yawaitar masu karatu.
Yawa, da rashin wutar lantarki da ainihin masu ƙananan sana'o'i za su dinga yin sana'a suna amfanuwa. Domin ka ɗauki misali, ƙyauren da za a yi maka shi a ₦100,000, mai ake zubawa, diesel ake zubawa a inji, sannan a tada shi, man kuma tsada ne da shi.
Gaskiya tsada ne da
Saboda haka idan aka yi gas ɗin, aka yi wannan ƙofar, kuɗin ta ya kama 100,000. Idan ka je garin da suke da wutar lantarki aka yi ta mai ƙainin nagarta iri ɗaya, sai ka je ta kuma 80,000 ta tashi. Sakamakon me? Sakamakon suna da wutar lantarki.
To kaga wutar lantarkin nan za ta iya sa mutum in ya sayar da wancan kaya a 80,000 ya ci riba. To shi mai saye kaga ya samu sauƙi.
Ya samu sauƙi sosai ba.
Shi ma kuma mai aiki da mai sana'ar zai samu karuwar mutanen da za su dinga zuwa suna saya.
Ya samu Eh, tunda abin yana da sauƙi ba.
Abin yana da sauƙi.
Gaskiya ne wannan.
To masu mata da a gidaje da suke kankara ko suke sarrafa firij da waya da sauransu, su ma za ka ga suna samun sana'o'i, ana samun wadatuwar kayayyakin sayarwa, ha tattalin arziki yana haɓaka. To hanyoyi da za a bi shine, na farko dole akwai buƙatar jagororinmu, ma'ana masu riƙe da madafun iko, su ƙara ƙaimi. Mune musu godiya matuƙa a irin gwagwarmayar da suke yi wajen kawo wannan yanki namu ci gaba. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Amma akwai buƙatar a ƙara ruɓanya ainihin ƙwazon.
Gaskiya ne.
Domin magana ta gaskiya, idan har a wasu garuruwan wasu za su iya yin wasu ayyuka na kyautatawa na kawo yankinsu ci gaba, to su ma kamar yadda ba mu raina musu ba, akwai buƙatar su ƙara zage dantse wajen ganin kan cewa sun mai da garuruwansu ya zama madinar garinsu.
Masha Allah.
Domin mutane su samu canjin rayuwa don a ci gaba da mu'amala mai kyau.
Masha Allah. Sannan muna so mu tattauna akan gwagwarmaya. Kamar inda muka ambaci matsaltsalu da yadda za a gyara su da sauransu. To za mu so mu ji wanne irin gwagwarmaya, wanne irin ƙoƙari kai na ganin rajin ka kare ko ka inganta ko ka ciyar da garinka gaba. Wane irin gwagwarmaya ka sha akan ci gaban garinka?
To alhamdulillah, ala kulli halin, kamar yadda na gaya maka, wanda tun a farko ka ji kaɗan daga cikin wata gwagwarmayar, tun daga kafa ƙungiya har aka zo aka dinga samar wa mutane aiki, wanda wannan aikin ya taimaka waɗansu da dama sun gina gidaje, wasu sun samu jarika. So wannan ɗaya daga cikin irin gwagwarmayar da aka yi ne. To a ci gaba da gwagwarmaya shine tun da garin namu nake so duk duniya da duk inda na je na zagayo na ce a raina.
Gaskiya ne.
Wannan yanki namu Rano Kibiya da Bunkure, kullum ina kwana da ainihin shi a raina, ina tashi da shi. Sai ya kasance cewa to tun da dai muna da matasa masu hazaƙa, za ga yaro ya zo ya gaishe ka ya ce abba ko ice yaya ko baffa ko kawu, ka ga takarda ta kammala sakandare, ka ga yaro ya ci chemistry, physics, maths, chemistry, biology, amma sakamakon ba mu da wata makaranta da za a yi ta a zama wani abu fitacce A nan wannan yankin.
A wannan yankin.
Sai ga yaro ko dai sai ka ja bayan sati 2 ya haɗa kayansa ya tafi Lagos ko ya tafi Akure. In ka tambaye shi a can me yake, ka ji ya ce ai wankin takalma ya koma yake yi, ko kuma yana yaron shago ko wani abu da sauransu. To babban burina shine yin yaro abu ne mai kyau, amma ina so in ga me za a samar wanda mutane za su tsaya da kafarsu. Alhamdulillahi, Allah ya taimake mu a wannan yankin da samun irin su Alhaji Awole Rano da suke kafa kamfanonuka, suke ɗiban matasa suke aiki, su Alhaji Sale Baba Rano, su Alhaji Ɗanlami Rano, su Alhaji Ubala Manaja. Duka burinsu in sun kafa kamfanin su ɗebi 'yan garin ko 'yan yankin su je su yi wannan.
Gaskiya ne.
To amma ni matan da sun yi wancan a karan kansu, me ni kuma zan kawo? Sai muka zo muka ce bari mu kafa ainihin wata makaranta ta lafiya, wacce wannan makarantar ta lafiya idan aka kafa ta, duk yaron da ike yankin nan, sai dai in ba zai so ba, ba zai yi ba. Allah ya ji rai daga tafi da Abubakar Ila, mai martaba Sarki Rano marigayi. Gabansa muka je muka kwanta muka gaya masa ga manufarmu, ya ce Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Wannan shine abin da nake so in ji mutane suna bujiro da shi don ciyar da wannan gari gaba.
Ya mara muku baya kenan.
Ya mara mana baya. A wannan lokaci muka ce to ya mai martaba sarki, gudunmuwar da muke nema a gurinka shine na farko ka zama uba, na biyu kuma wannan makarantar da muke so mu kafa, kai za ka yi mata yanka ka sa mata suna.
Masha Allah. Masha Allah.
Muka ya ce to a sunayen da muke tunani mu kawo, wani suna muke tunani? Sai muka ce to in son samu ne ko a sa mata Autan Bawo School of Health Technology. Sai ce to ku tsaya haka, na karɓi wannan, ni ma na sa mata suna Autan Bawo School of Health Technology.
Ba ma aje na biyun ba kenan.
Ba a je na biyun ba. Saboda haka Allah da ikonsa, ban Allah nan ya dinga ƙarfafa mana gwiwa, muka zo muka asasa makaranta.
Masha Allah.
In taƙaice maka, makaranta yanzu ta samu sahalewar ainihin wato hukumomin da suke sahale a yi karatun lafiya aƙalla guda biyar.
Aƙalla guda biyar.
Aƙalla guda biyar. Sannan bayan wannan da muka samu sahalewa ta council ko board da ake cewa, a cikin makarantu 47 Da suke a jihar Kano, 41 kai, sorry, a jihar Kano da suke karatu a ainihin fannin lafiya da na kuɗi da na kuma ainihin na gwamnati.
41.
Autan Bawo yanzu tana cikin sahun makarantu bakwai wanda take da abin da muke cewa da Turanci ministerial approval.
Ministerial approval.
Eh, wanda minista na ilimi shi ya ba da approval a kanta.
Tana
Wannan makarantar a jihar Kano guda bakwai ce.
Guda bakwai. Kuma tana cikin wannan guda bakwai.
An sa ne tana cikin wannan guda bakwai. Autan Bawo ta samu ainihin certification daga NBTE.
NBTE.
Hukumar da take kula da ainihin yin national diploma, NCE, HND da kuma abin da ake ce masa BTech.
HND. Gaskiya ne.
So wannan yana daga cikin gwagwarmayar da har kullum nake alfahari da ita.
Masha Allah.
Wanda a yanzu
Ai duk ɗan rana ma zai alfahari da ita, ba iya kai kaɗai ba.
Lokacin da muka fara wannan makaranta, ɗaliban da suke cikin wannan makaranta kashi 70 'yan Rano ne, kashi 30 'yan Kibiya da Bunkure ne. Da muka zo zangon karatu na biyu, sai ya kasance cewa kashi 50 'yan Rano ne, kashi 50 mutanen Kibiya da Bunkure ne. Kaga burinmu ya fara cika kenan.
Buri ya fara cika kenan.
Wannan yankin namu ya kasance ya samu ɗaukaka.
Kuma akwai wata magana ake ta yin ta haka. Raɗe-raɗi. Cewa ba ku ne founders na makarantar ba, ku ne kuka haɗa ba. To muna so a warwarewa al'umma cewa ya aka yi, kuma dawa-dawa, kuma su wane ne suka yi ƙirƙiri makarantar nan har ta zo ta tabbata.
To alhamdulillahi, ka san shi dama kullum abu in ya taso, wani zai kalle ka ne kallon baka kai ba, ko kuma ya dinga ganin anya za ka iya kuwa, domin gani ake yi tun nan ka ɗauko kamar makarantu irin su Aminu Dabo, za ka ga ta Aminu Dabo ce. In ka ɗauko kamar irin su Emirate, ta Aminu Suleiman Goro ce, ɗan majalisa ne wanda ya riƙe kwamitin education tsawon shekara 8. To in aka zo aka ce makaranta wannan mutane irin su Murtala, Murtala.
Wasu suna ganin cewa ai ba ku kai ku yi ba.
To gaskiya gwagwarmaya ita ta kafa wannan makaranta, domin alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, na farko iyayen wannan makarantar jigonsu mutum biyu: mai martaba marigayi, Allah ya ji rai, da Tafi da Abubakar Ila, wanda shi ya fara ƙarfafa mana gwiwa. Na biyu Alhaji Awul AA Rano, wanda Ya taimake mu da scholarship na yara, wanda ya ce a ɗauki 'ya'ya marayu mata da maza su yi karatu.
Rano.
Wannan gudunmuwar A farko.
kenan.
A zango na biyu ya bamu wannan bayan makaranta ta kafu. To ya bamu gudunmuwa 100%. Wannan scholarship din ta taimaka mana wajen ainihin samo sahalewar ainihin hukumomin da suke ainihin ba da damar ai karatu. Amma ina gaya maka, mutum biyar ɗin nan, Allah shine shahidi, akwai ni Murtala Shehu Abubakar.
Ɗaya.
Akwai Alhaji Muhammadu Mai Unguwa, wanda muke ce masa a Alhaji Mai Kuɗi.
Biyu.
Akwai Alhaji Bello Liman Rano.
Uku.
Akwai Malam Alhaji Usman Abdullahi.
Hudu.
Akwai kuma ainihin Malam Biliya Muhammad, wanda shine provost na wannan makaranta. To waɗannan mutum biyar ɗin, karka daɗa karka rage, mu muka asasa makaranta, kuma har yanzu makaranta mallakin mu ce.
Biyar kenan. Masha Allah, masha Allah.
Domin ko yau ka je ka ɗauko certificate of registration, za ga sunan waɗannan bayan Allah ne a kai. To makaranta tasu ce, addu'a ce da dogaro ga Allah da kuma gwagwarmaya.
Gwagwarmaya.
Ba dare ba rana, waɗannan mutanen abokan gwagwarmaya tamu. Kullum in muka fito gwagwarmaya, sai bayan sallar isha muke iya rabuwa, ko ƙarfe 11 na dare.
To, gaskiya ne. To za mu so mu ji wanne irin ƙalubale aka fuskanta a dangane da gina wannan makaranta.
To, wato al'amari ne mai nauyi. Magana ta Allah, an fuskanci ƙalubale, domin duk wani abu da kake ƙoƙarin ginawa, musamman aiki na alkhairi, kai na sharrin ma sai ka gamu da ƙalubale, ballanta na aikin alkhairi.
Gaskiya ne.
To gaskiya mun fuskanci ƙalubale ba kaɗan ba, domin me?
Gaskiya ne.
Domin farko duk abin da ka za ka gina shi, to daga gindinka kake fara samun ƙalubale.
Gaskiya ne.
Domin na kusa da kai su za su fara maka hasada, za a fara maka ƙiyayya. Wannan mun fuskanci wannan kalubalen, domin akwai lokacin da baƙuwar namba ma bana ɗaukanta.
Kuma kun fuskanci irin wannan kenan?
Baƙuwar namba ba za ta ɗauku ba. Saboda me? Saboda an je an kunno mana rigimar da in ka ɗaga waya baka san jami'in tsaro ne zai kira ka ko waye zai kira ka, daga ina za a kira ka, ka ji tambayoyi. So ƙalubale na farko Shine da muka dinga samu daga nan gida kan cewa tunda ba za mu iya ba, a je hukumomin da suke sahale karatun nan a gaya musu kar su ba mu dama mu yi.
Daga farko ma kenan.
Daga farko kenan, kar a bar mu yi. To amma alhamdulillah, tun da shi Allah Allah ne, kuma Allah da zuciya yake aiki. Tunda akwai wani hadisi da Allah ke cewa walakin inna ma yanzuru ila qulubikum wa amalikum.
Gaskiya ne.
Saboda haka Allah ya duba zuciyarmu da nagartar mutanen da suka haɗu wajen yin wannan abin. Sannan kuma duba da kasancewar iyayen garin, tunda duk a garin nan kace mai girma mai martaba sarki, kace ciyaman ya Rano, to in dai har sun sa kafa a cikin lamarinka, to duk kuma sharin wani mai shari'a sai dai ya ci gaba da yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
So aka dinga cin dunduniyar mu daga wannan kafar mu tsallake, daga wancan mu tsallake, har ta kai ta kawo abokan gwagwarmayar mu na sauran sassa siyasar ainihin makarantu ta shiga, wanda mun fi kyauta zaton cewa ta nan muka samu ƙalubale. Aka ce to a je a duba.
Siyasar makarantu.
Kwarai ma kuwa.
Kamar sa'annunku kenan?
Wayanda suka girme mu, saboda ai wanda ya girme ka sheke tunanin kar ka ƙaraso gurinsa.
Ok, gaskiya ne, gaskiya ne.
To amma Allah cikin hikimarsa, tunda ba mu zauna ba kuma da zuciya ɗaya muka yi, so muke ranar kibiya da Bunkure, duk inda duk gidan da ka zaga sai ka samu ma'aikacin lafiya. Saboda haka wannan ta ba mu dama muka dinga shiga muna fita, amma sai da aka kai gabar da aka samu damar da gwamnatin jiha ƙarƙashin ainihin mai girma kwamishinan lafiya aka ba shi umarnin in rufe dukkan makarantun lafiya da ba su kammala cika rijistocinsu ba, ko da sun cika ma dai a'a, aka ba da sunayen makarantu 26 aka ce a rufe su sai an zo an yi bincike an tabbatar da nagartarsa za a buɗe. To Allah ya isa aka rufe, aka sa ta lokaci za a zo a yi ziyara a duba ziyarar aiki. Wata ɗaya i cinye, wata biyu i cinye, wata na uku muka ga shiru. Mun sa yara sun fara karatu, mun karɓi kuɗi a gunsu, iyayen yara an fara mitin za a kai mu EFCC.
Kai.
Wasu suna za su kai mu kotu. To kwana zan yi zumbur sai dai in rufe ido na, amma bacci ba zai yi ba. Haka muke mu biyar ɗin nan, hankalinmu a tashe. To amma Allah cikin hikimarsa, muna addu'a muna addu'a, a wata na huɗu sai aka zo supervision. Aka zo mana ziyara, an aiko da timetable za a zo. Aka zo.
To a lokacin iya makarantar ku aka haka koko duka?
Makaranta 26 ce a jihar Kano, wanda makaranta 26 nan kowace da aka bata takarda za a zo a ziyarce ta a kan timetable. Allah da ikonsa, a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, cikin jagorancin kwamishinan lafiya Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa, ya turo jami'ansa domin su zo su ziyara gani da ido. Allah da ikonsa suka zo, mutane masu kima, masu kamala, masu mutunci. Suka zo suka yi ziyara, suka duba duk abin da za su duba, kuma suka ba mu tabbacin cewa in makaranta biyu za a buɗe a jihar Kano, to akwai Autan Bawo, sakamakon cika ka'idojin da aka gani Wanda cancanta, wanda wancan batu da ya fita ya fita ne a bisa batu na kawai ji a sama ba tare da ainihin bincike ba.
Da cancanta. Gaskiya ne, gaskiya ne. Sannan farko farko mutane suna ta raɗi-raɗi, musamman ma da kake maganar yan kun fara samun ƙalubale daga gida. Ni kaina na san lokacin da ake cewa ai makarantar kamar ta bogi ce, ba certificate, ba menene ba menene, kamar dai abin da ya kamar dai cuwa-cuwa ne ko wani abu a wannan lokacin. Da akwai wani tabbaci da zaka tabbatar da mutane tun a wannan lokacin akwai kawai zance ne na jama'a?
To shi duk abin da ya kasance za ka buɗe shi a matsayin kamfani, to dole ne ya zama wajibi, kamar a baya na gaya maka cewa kana so ka samu cikakkiyar dama da sahalewa, ka tafi CAC, ka je ka yi rijistar wannan kamfanin da ka kafa. Kuma shi wannan kamfani baya yiwuwa sai da lauya, sai da lauya. So kaga tun a farkon farko muka yi wa waccan makaranta rijista da Autan School of Health Technology a ƙarƙashin hukumar tarayya ta CAC, wanda da lauyanmu da komai da komai aka buga ainihin sharuɗa da komai da komai wanda yake jagoranta wannan kamfani na makaranta. Muka je muka samu wannan rijista. So wannan rijista ita ce rijista ta farko da ta ba mu kaimin cewa ba bumburutu muka zo zami ba.
Gaskiya ne.
Sannan mataki na biyu, muna samun wannan sai muka rubuta takarda.
Muka ɗamfara wannan certificate ɗin wanda shi ne ainihin jigon kai, ko kuma shi ne ainihin wato tabbacin da gaske kake yi. Za ka rubuta gwamnatin jiha takarda ƙarƙashin ainihin ma'aikatan lafiya ta hannun kwamishina cewa ka kafa makaranta, ga kuma takardarka da ka samu ta ainihin sahalewar kafa wannan guri daga CAC. In ka kai masa, sai ka gaya musu kana gayyatar su a ko da wani lokaci domin su zo su yi maka ziyara ta gani da ido.
Gaskiya ne.
To a wannan gabar, Allah da ikonsa aka samu gaba har kusan ta shekara ɗaya gwamnatin jiha bata zo ta samu damar yin ainihin ziyara ba. Amma tun da ta sani, ta kuma ba da umarnin aje a ci gaba da yi.
Ziyarar gani da idon ba.
To wannan ta sa muke daɗa samun, muka samu ƙaimi a zuciyarmu, ƙwarin gwiwa mu ci gaba da aiwatar da abin da muke.
Ƙwarin gwiwa.
Sai kuma abu na uku shine karatuttukan da muka fuskanci muna da ƙalubale da su a wannan yankin, su ne kamar irin su ainihin community health, public health da kuma ainihin medical x-ray and imaging.
Masha Allah.
Saboda me? Saboda za ka ga namiji kamar shi wannan community health ɗin, su ne likitocinmu da suke a karkara suke duba marasa lafiya a matakin farko.
Na gane, na gane.
To kaga shi ne ƙalubale na farko.
Na gane.
Mataki na biyu, harkar tsabtar muhalli da lafiyar al'umma. Su suke kula da public health ne suke kula da shi. Muna da ƙarancin waɗannan. Sai na uku, wannan medical x-ray and medical imaging ɗin nan, za ka ɗau matarka ka je a yi mata scanning a asibiti ko a wani gurin gwaji, namiji ne zai mata, saboda babu wadatattun yara mata da suka yi karatun da za su iya zuwa su yi wannan. Sai ka ga mutum yana kyamar kai iyalinsa asibiti don gudun kar namiji ya ga tsiraicinsu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
So wayannan da su muka fara, kuma Allah da ikonsa sai muka ce to tun da gwamnatin jiha ta san da mu, to mataki na gaba shine sai mu rubuta takarda da kwafi ɗin wancan CAC ɗin da kwafin takardar da muka kai wa Ministry of Health. To da wannan su kuma can council ɗin da suke kula da gudanarwar wannan karatun za su yi amfani cewa eh, ka bi matakan ka'ida. So da haka sai muka rubuta takardu duk muka tura wa'annan, kuma kowanne ice ya yi farin ciki da karɓan mu. Don haka ga abin da za a kashe, ga mataki kaza, ga mataki kaza, in kun yi kaza, kun yi kaza, sai mu zo muku ziyara. In muka zo ziyara za mu duba cancanta, in kun cancanta sai mu sa muku ci gaba da yi.
Masha Allah, yanzu dai a taƙaice makaranta ba ta da wata matsala, ta tsaye da kafarta, wata ita take taimakawa wasu ma kenan.
Alhamdulillah, makaranta ta tsaya da kafata, domin ina gaya maka tun daga shekara ta 2100 da muka kafa makaranta, muka fara ɗaukan ɗalibai suka yi karatu, kawo yau babu 2021, yau kimanin shekara 6 kenan.
2021 ko?
Babu wani ɗalibi da muka ɗauka da dan karatu a makarantar mu da zai zo ice yana bin mu bashin lokacin fitarsa ya yi ba a fitar da shi ba, ko kuma a result ɗinsa ya cika komai na ka'idar result bai karɓa ba. Domin a yanzu can nake maka, da za ka kawo mana ziyara makaranta, za ka tadda ainihin takardun yara da suka kammala karatu, wanda duba da cewa don mu taimaki al'ummar yankin na Kibiya da Bunkure muka kafa wannan makaranta, duk abin da ake biya don ɗalibi i karatu, idan iyayensa sun gaza, mu muke biyan kuɗin a aljihunmu na makaranta, a biya council, yaran su samu damar da za su yi wancan karatu don kada shekara ta ƙaru akan karatunsu. Sannan yanzu result ɗinsu yana nan a hannunmu. Ko yau yaro ya zo biya kuɗi, zai karɓi takardunsa ya je ya samu aikin yi.
Masha Allah. Sannan muna jin raɗe-raɗin ka fito takara ko za ka fito takara. Menene gaskiyar al'amarin?
To alhamdulillahi, magana ta Allah, gaskiya ne wannan maganar fitowa takara. Domin na ji daɗi da ya kasance al'ummar yankin Rano Kibiya da Bunkure ba su zama butulu ba. Duk wannan gwagwarmayar da na taso nake yin ta, ashe suna bi na sau da ƙafa. Wannan yasa gungun matasa da masu matsakaitan shekaru da dattawa sun same ni ya kai sau shida daban-daban akan cewa wannan gudunmuwa da muke ba al'umma tamu da ci gaba da ake kawowa, to suna sha'awar in fito takara, wacce wannan takarar za ta sa mun in na samu dama a cikin gwamnati. Mutumin da ake yi yau da dukiyarsa da ƙarfinsa da lafiyarsa, suna da yaƙinin in dama ta samu wani gurbi a cikin ainihin gwamnati, to sai inda ƙarfi na ƙare, sai kuma iya abin da Allah ya sa aka samu wanda al'umma za su samu ci gaba a dalilin wannan tafiya da zan yi.
To wannan ta sa tun suna zuwa ina in suna zuwa ina in.
Ƙarshe dai aka yarda kenan.
Na tura Allah al'amarin, kuma Allah ya bani haske a cikin al'amarin, na kuma tabbatar musu da cewa na amince da burinsu, na amsa, na fito takara ta majalisar tarayya, wanda nan ne gurbin da idan Allah ya amince ka tafi, to yankin ka gaskiya sai dai al'umma su ki, amma dai zaka kawo ci gaban da insha Allahu mutane sai dai ka dinga ɗauko mutum daga gida kana takura masa iyi ba da kokobansa ba.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na Daga Na Gaba, kashi na farko, wanda muke tattaunawa da Honorable Murtala Shehu. Ku saurare mu sati na gaba, za mu kawo muku ci gaban wannan tattaunawa, saboda ba abu ne wanda zai ƙare a lokaci kaɗan ba. Za mu taɓa ɓangarori ne da yawa, fanni-fanni da yawa, saboda shi ma kansa za mu iya cewa komai da ruwanka ne, za mu iya cewa ko both side ne. Ya yi harka ta lafiya, harka ta gwagwarmaya, gashi kuma yanzu ɗan siyasa ne da sauransu. Za mu taɓo abubuwa dai da yawa insha Allah, da yarda Allah. Ku ci gaba da sauraron mu a cikin kafafen sadarwar mu mai suna Nasibi Multimedia. Mun gode, mun gode.